A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, muna muku fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya yi mana jagora duniya da lahira, ya kare mu da dukkanin sharri, ya haɗa mu a cikin alkhairi, ya tabbatar da zaman lafiya a cikin garuruwanmu da gidajenmu da ma'aikatanmu da kasuwanninmu. Ma'aikatanmu, Allah ka ƙara musu albarka. Masu dukiyoyinmu, Allah ka ƙara musu albarka. Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya. A yau cikin iko Allah za mu ci gaba da wannan shirin da muke muku na Maraya Gatanka Allah. Maraya Gatanka Allah, kowa ya sani ga masu bibiyan mu, insha Allahu yau ne Asabar, yau ne ranar da muke gabatar da wannan shiri na Maraya Gatanka Allah. Gaskiyar magana, ba abin da za mu ce muku yan uwa sai dai Ubangiji Allah ya saka muku da gidan aljanna, musamman bayan Allah da suke taimako mana ta ƙarƙashin ƙasa. Allah kaɗai ya san abin da suke bayarwa sai mu. Wallahi muna godiya matuƙa, kuma wannan abubuwa da kuke bayarwa, insha Allahu rabbi, ana nan ana iya abin da za a yi na taimakon wa'annan bayi, domin shi maraya gidan kowa akwai shi. Idan ma kana tunanin kai yanzu kana raye baka da shi, to akwai ran da babu kai, kuma ran da babu kai 'ya'yanka sun zama marayu. To ka gina wani abu wanda cikin nan tun duniya za ka same shi kafin ma ka bar lahira, kafin ka bar duniya. Sannan kuma ka tabbatar da ka ma 'ya'yanka asasi, wato tushe, ka sa su a cikin tushe na gari wanda ko bayan baka Allah subhanahu wata'ala zai riƙe maka naka marayan. Muna godiya matuƙa, musamman mutanen Nijar da mutanen Saudiya suna turo kuɗaɗe akan wannan taimako na marayu. Ku biyo mu a ɗan wani kuɗaɗe da aka tattara, ina ga bai wuce wata ɗaya ba a cikin wannan abin da muke yi. Muka haɗa aka samu da wani bawan Allah kuma ya ƙara taimakawa. Muka zaɓi ɗaya daga cikin wasu ƙauyuka, muka ga me ya kamata mu yi. Duk da dai mun yi bincike a ƙauyen, mun ga matsalar su, musamman mata masu haihuwa suna fuskantar matsaloli da kuma rashin ƙarancin wadata na kayan da za a tarbe su, na magunguna musamman, da su kuma kayayyakin da za a sanya wa jarirai. To mun yi ƙoƙari mun ziyarci wannan ƙauye, mun ɗan ɗauki iya abin da za mu iya. Mun ɗauki mata guda 20 wanda muka yi musu kayan haihuwa da ɗan kuma kayan da za a sa ma yaro da su famfas da ɗan atamfar da za ta ɗaura bayan suna, a wani ƙauye da ke Kaduna State wanda ake kira Soba Local Government. So ku biyo mu ku ga yadda muka haɗa kuɗaɗen da kuke turowa muka fara wannan ɗan taimako na gwaji, mu ga in za mu iya. Ku biyo mu.
Wannan biyu safe biyu yamma, wannan kowanne ɗaya safe ɗaya yamma.
Nawa ne kuɗin kace?
Two nine.
To, wannan bata gudunmuwa ne na wani bawan Allah da yake bibiyar irin marasa lafiya da sauransu idan irin haka ya faru. Alhaji Sani Dauda, garkuwar Zazzau, babban ASD. So ni ne manajan shi na ɓangaren foundation. Duk inda muka ga marasa lafiya da sauransu wanda suke buƙatar taimako, za mu anshi takardar mu je mu sai maganin mu ba su. In asibiti ne ma, za mu je asibitin. Abin da bai fi ƙarfin mu ba, daidai iya aljihun mu za mu yi. Wannan shine abin da ya sa na anshi takardar a masallaci na bayar, na ce a zo a tambaye ki in za a sai maganin ne, a zo a sai miki maganin. Wannan shine. Allah ya sauke. Yawa. To alhamdulillah, alhamdulillah, masha Allah ala kulli halin. To kun gani dai Inda muka je muka ɗan yi abin da muke ganin za mu iya, kuma cikin yarda Allah muka ba su wannan taimako. Kuma alhamdulillahi an yi abin yadda ya dace, domin tunda abin ba yawa kuma mutanen da yawa, haka muka rarraba kowane ward ward dai muka samu muka tsuntsunto, hada na cikin ƙauyuka aka samu dai aka haɗa wa'annan mutane da kuke gani. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya saka muku da alkhairi, ku da kuke ba da kuɗaɗen ku ake wannan ayyuka. Ga kuma duk wanda yake son zai taimaka, kamar da muka sha faɗa, ga namba account ɗinmu nan, kuma ga adireshin mu nan, ga lambar wayan mu nan. Yan uwa, a taimaka, akwai buƙatu da dama a cikin al'umma. Ka yi haƙuri, musamman ku yi haƙuri da ɗan abin da kuke da shi, ku cire ko ba yawa ku sa a wannan asusun domin tafiyar da wannan aiki. Wallahi tallahi Allah kaɗai ya san abin da za ku samu ranar gobe kiyama. In kana ganin ka ba da kaɗan, to a wajen Allah ba kaɗan ba ne. In ka ba da mai yawa, a wajen Allah ba mai yawa ba ne, kaɗan ne a wajen Allah. Zai iya ninka maka shi fiye da yadda kake gani tunani. Ɗan uwa, a dage damtsi, a dage damtsi. Sannan kuma masu kiran waya da ƙarin bayani ta WhatsApp suna bayani sosai akan matsalolin da ke damunsu na ciwo, amma a cikin kashi 100, kashi 100, kashi 85 ko 90 ma, duk wanda zai kira ne mun bayani, zai mun bayani ne akan ciwon da take damuna. Malam, ina fama da ciwo. In namiji ne, malam, ina fama da ciwo. Amma a cikin kashi 100 nan da ƙyar za a samu mutum 10 da za su kira da su ce, malam, ya za a yi to da marayun, ya za a yi a taimaka ma marayun nan, ya za a yi, ina ga ina da ɗan wani abu da zan turo. Wallahi mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Mu san ni yanzu zan ba ni, zan iya kasancewa yanzu nan da nake magana zuwa anjima ba ni, wani ne zai ci gaba da wannan shirin kamar yadda kuka ina yi. Haka kai ma, to kai wani abu wanda za ka samu a lahira, shi ake so a sa a ɗora mutane a kai. Me za ka yi wanda lahira za ka samu? Imam Malik yana cewa rigar da ka sa, wannan riga tsimma ce, aikin banza ce, in ka mutu ta zama tsimma, kuma baka mutu ba. Abincin da ka ci najasa ne, bayan gari ne, yana narkewa za ka je ka zubar da shi. Amma suturar da ka ba wani yasa ita ce suturarka, domin a ranar tashin alkiyama za ka ganta a matsayin sutura. Abincin da ka ba wani ya ci shine abincinka a ranar tashin kiyama. A ranar tashin kiyama za ka gan shi. Abincin da ka ba wani, wallahi ko ƙwaya kuma shinkafa ka ciyar da mutum, amma wanda ka ci shirme ne, nan za ka bar shi a duniya. Saboda haka ku ciyar, ku shayar, ku tufatar da al'umma. Ku kira waya. Allah sa daga yau zan fara jin an fara kira na waya ana cewa, malam, to ni ma ga ɗan gudunmuwa a sa a asusun marayu. Wannan shine abin da muke so mu gina mutane a kai, aikin alkhairi. Wannan hidima da wannan aiki shine sabon manzo Allah sallallahu alaihi suka yi, suka tafiyar da mu har addinin ya zo gare mu, muke jin daɗin shi a yanzu. To mu me za mu yi domin 'yan bayan mu? Mata ku dage, maza ku dage. Allah sa daga yau in fara jin ana kira na akan maganar taimaka ma marayu. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa. Kamar yadda nake magana dai, ga account number nan, ga komai nan. Kar a manta da subscribing da sharing da comment. Ina muku fata alkhairi.